Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata ƙungiyar agaji da ke tallafawa Kiristocin da ake tsanantawa a duniya ta bayyana Afghanistan a matsayin wuri mafi haɗari ga Kiristoci a duniya. Rukunin farko na jiragen kai kayan agaji ya kama hanyar zuwa tsibirin Tonga wanda guguwar tsunami ta ɗaiɗaita. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin fararen hula sun fara nuna fushinsu a kan janye zaɓen 'yar tinki a ƙunshin sabuwar dokar zaɓe da Majalisar Dokokin ƙasar ta yi.
Wannan dalilai da aka bayar na cewa su za su hana a ce a saka shi wannan 'yar tinken kaɗai ba gama garin dalilai ba ne. Idan ana maganar rashin tsaro, ai ba duk jihohin ne ake fama da matsalar tsaro ba.
To har ila yau a Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya isa jihar Kaduna don ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta samar. To ko me jama'ar jihar ke cewa akan ziyarar tasa?
Wannan ziyara ba ta da wani amfani a jihar Kaduna, domin ya kamata ya zo jihar Kaduna ne ya kawo ziyaran jaje ga irin ɓannan da 'yan ta'adda suka yi a jihar Kaduna.
Aini ina ganin zuwan Buhari kawai yayi zaman shi. To me Buhari zai zo yayi? Zai ƙara mana takaici ne da baƙin ciki.
To za ku je dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Rukunin farko na jiragen kai kayan agaji ya kama hanyar zuwa tsibirin Tonga bayan tashi daga New Zealand da Australia. Sai da aka share dukkanin tokar da ta warwatsu a filin jirgin saman tsibirin domin ba da kariya ga jiragen da ke shirin sauka. Guguwar tsunami da aman wutar dutsen da tsibirin ya yi fama da ita sun janyo mummunar barna da asarar dukiya.
With several ships also heading for Tonga, there will soon be plenty of help, and it may.
Wakilin BBC ya ce yayin da jiragen ruwa da dama suka kama hanyar zuwa Tonga don kai kayan agaji, ana sa ran samun ƙarin wani tallafin ba da jimawa ba. Sannan za a sake fahimtar ainihin ɓarnar da lamarin ya haifar da kuma abubuwan da aka fi buƙata. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Dattawan Amurka sun daƙile shirin shugaba Joe Biden na kawo sauye-sauye da za su ba da damar samun 'yancin kada ƙuri'a a wani gagarumin koma baya ga gwamnatinsa. Magoya bayan Mr. Biden sun ce gwamnonin Republican na gabatar da wasu sabbin dokoki domin daƙile ƙuri'un jam'iyyar Democrat a jihohinsu. 'Yan jam'iyyar ta Republican sun yi watsi da wannan zargi. Yanzu haka dai 'yan jam'iyyar Democrat na ƙoƙarin sauya wata doka da ke tilasta samun kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un majalisar kafin amincewa da kowane ƙuduri zuwa samun rinjaye na koda mutum guda ne. To sai dai ana sa ran wasu sanatoci biyu na jam'iyyar Democrat za su kada ƙuri'a tare da 'yan Republican domin daƙile matakin. An kama wani mutumi da ake zargi da hannu a kisan tsohon shugaban Haiti Jovenel Moise a watan Yuli a Miami. Kafofin watsa labaran cikin gida sun ce Rodolphe Jaar ɗan kasuwa ne ɗan ƙasar Haiti wanda aka taɓa yanke masa hukunci a baya a Amurkan kan safarar miyagun ƙwayoyi. Bayan kisan Mr. Moise ya tsere zuwa Jamhuriyar Dominican inda aka kama shi a farkon wannan watan. Kisan wanda har yanzu ake bincike a kansa ya haifar da mummunar rikicin siyasa a Haiti. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar agaji da ke tallafawa Kiristocin da ake tsanantawa a duniya ta bayyana Afghanistan a matsayin wuri mafi haɗari, wato a matsayin wuri mafi haɗari a duniya ga mabiya addinin. A cikin rahotonta na shekara, ƙungiyar Open Doors ta ce mamayar da Taliban ta yi a Afghanistan ta janyo gagarumin haɗarin rayuwa ga Kiristoci, musamman ma muddin aka gano abin da suka yi imani da shi.
This year, Afghanistan has overtaken North Korea, not because Pyongyang has eased its
Wakilin BBC ya ce a wannan shekarar Afghanistan ta sha gaban Koriya ta Arewa ba wai don Pyongyang ɗin ta sauƙaƙa dokokinta na uzurawa wasu addinai ba, face yadda Taliban ke ƙuntatawa waɗanda aƙidar su ta sha bamban da tafarkin da suke kai. Masana kimiyya sun yi ƙiyasin cewa wani garjejen dutsen ƙanƙara a kudancin tekun Atlantika da aka fi sani da A68 na zubar da tan biliyan 1.5 na tsabtataccen ruwa a cikin teku a kowace rana yayin da yake narkewa. Adadin dai shine kusan ninki takwas na yawan ruwan da ake sha a Amurka a kulli yaumin. Masu binciken sun ce dutsen ƙanƙarar zai canza magudana a kudancin tekun Atlantika yayin da ya narke. Lokacin da wani ɓangaren dutsen ya narke a shekarar 2017, ya mamaye filin da girmansa ya kai kusan murabba'in kilomita 6,000 a tekun. To.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya isa jihar Kaduna a daren jiya, inda zai fara wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 a jihar. Ana sa ran shugaban ƙasar zai ƙaddamar da wasu manyan ayyuka da gwamnatin jihar ta aiwatar a garin Kaduna da kuma wasu yankuna na jihar. Shugaba Muhammadu Buhari na ziyara a jihar ne a lokacin da ake ci gaba da fama da ƙalubalen tsaro, inda 'yan bindiga suka halaka ɗaruruwan mutane a wasu yankuna da dama. Ga rahoton da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kaduna.
Wannan ne dai karo na uku da shugaba Muhammadu Buhari ke kawo ziyarar aiki a jihar Kaduna. Kuma tuni gwamnatin jihar ta ce an kammala dukkanin shirye-shirye domin tarbar shugaban ƙasar, inda ake sa ran zai kaddamar da wasu muhimman ayyuka da gwamnatin jihar ta aiwatar. To anan ina tsaye ne a gadar Kawo, gadar da aka sake gina ta, kuma ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnatin jihar Kaduna ta ce shugaba Muhammadu Buhari zai kaddamar a yayin ziyararsa. Kuma kamar yadda nake iya gani, an ƙawata ƙasar gadar ne tare da shuka furanni, aka kuma kewaye furannin tare da wasu duwatsu masu haske. Baya ga haka, an shafe wani ɓangare na gadar, wato tare da yin fenti da kuma yin zane iri-iri da suka hada da tambarin Arewa. An dai tsara shugaba Muhammadu Buhari zai fara ne da kaddamar da wasu daga cikin hanyoyin da aka kammala aikinsu a garin Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a a yankin kudancin jihar Kaduna, inda daga bisani kuma ya garzaya domin kaddamar da wasu ayyukan a birnin Kaduna da kuma Zaria. A wata hira da ya da manema labaru, mai martaba sarkin Jama'a Alhaji Muhammadu Isa Muhammadu ya bayyana yadda ɗaukacin al'ummar masarautar suka ji da wannan ziyarar.
Ina ma shugaban ƙasa barka da zuwa na masarauta namu. Allah ya sa ya zo lafiya, ya kuma buɗe hanyoyi lafiya, ya kuma koma lafiya. Akwai abubuwa da dama da gwamnati ta yi mana wanda ko da bayan shuɗewan gwamnatin da daɗe ana cin moriyan shi. Akwai hanyoyi kusan guda 21 wanda shine mai girma shugaban ƙasa da ya zo ya ƙaddamar da wasu daga cikinsu, kamar guda huɗu haka. Kuma wayannan barukoki na soja da na 'yan sanda da aka kafa, wanda da Kafanchan an san shi da tashin hankali, amma yanzu za ka ji shiru ne garin yanzu. To mai girma gwamna ya yi mana abubuwan da mu daɗe ba mu manta da shi ba.
A ɓangare guda kuma, tuni aka ƙara girke ƙarin jami'an tsaro cikin garin Kaduna da kewaye, baya ga ƙawata wasu hanyoyi da ake sa ran shugaban ƙasar zai bi a yayin ziyarar tasa. To koya wasu mazauna garin Kaduna ke kallon wannan ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari zai kawo jihar?
Sunana Rabiu Ibrahim Aliyu, wanda aka fi sani da R. Kelly. Wannan ziyara ba ta da wani amfani a jihar Kaduna, domin ya kamata ya zo jihar Kaduna ne ya kawo ziyarar jaje ga irin ɓannan da 'yan ta'adda suka yi a jihar Kaduna, da kuma irin ƙauyukan da aka hana zama, da irin hanyoyin da ake tarewa, irin hanyar Abuja, hanyar Birnin Gwari. Mutane ba sa iya yin kasuwanci, ba sa iya zama a cikin gidajensu.
Sunana Alhaji Mudi Shafiu Tahir, sarkin samarin Jama'a. A mu alheri ne zuwan shugaban ƙasarmu Malam Muhammadu Buhari, musamman kaman a yankina an yi gwamnoni sama da guda 21 ba su yi aiki kaman inda Malam Nasu Ahmed El Rufa'i ya yi ba. Shine muke murna, muke farin ciki da zuwan shugaban ƙasa ya zo ya buɗe wayannan ayyuka.
Sunana Baban Zango Abubakar, mazaunin Kaduna. Aini ina ganin zuwan Buhari kawai ya yi zaman shi. An ƙawata wuri, amma al'umma suna cikin yunwa da talauci, ga rashin aikin yi, ga ma'aikata an kasa biyan su albashi. To me Buhari zai zo ya yi? Zai ƙara mana takaici ne da baƙin ciki.
Sunana Alhaji Musa Garo, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo, Kaduna, Najeriya. To dangane da zuwan Buhari jihar Kaduna, tsakani da Allah mu dai da muke kasuwanci ma a garin Kawo ba mu ji daɗi ba, saboda irin mutanen da aka buge wa shaguna. Maimakon idan shugaban ƙasa zai zo ya kamata a ci al'umma suna farin ciki da annashuwa, sai ya kasance kuma abin ya zama musu baƙin ciki.
A baya bayan nan dai jihar Kaduna ta sha fama da ƙalubalen tsaro, inda 'yan bindiga suka halaka ɗaruruwan mutane da dama a wasu yankuna na jihar, tare da lalata dukiyoyi da dama. Ko da yake mahukunta jihar Kaduna sun sha nanata cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To daga batun ƙaddamar da aiki sai kuma na zaɓe, duka dai a Najeriya. Wasu ƙungiyoyin farar hula sun ce ba su ji daɗin matakin da 'yan majalisun dokokin ƙasar suka ɗauka ba na baiwa jam'iyyun siyasa zaɓi.
Wajen zaɓen fitar da gwani maimakon hanya ɗaya tilo ta 'yar Buhari ya ƙi sanya hannu akan ƙudurin dokar da suka zartar a bara. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata shine shugaban ƙungiyar Kaja mai fafutukar ganin ana kamanta adalci a harkar mulki a Najeriya, wanda kuma a tattaunawarsu da Ibrahim Isa ya ce da 'yan majalisar ba sauya matsayi ba, da sauran batutuwan da dokar zaɓen ta kunsa ma sun shiririce.
Abin da ya samu mun karɓa da yadda ya zo, duk da ba haka aka so ba. To amma kuma yanzu kallo ya koma jihohi, tunda dai wannan dalilai da aka bayar na cewa su za su hana a ce a saka shi wannan 'yan kaɗai ba gama garin dalilai ba ne. Abinda nake nufi a nan shine, idan ana maganar rashin tsaro zai iya a yi 'yar tinke, ai ba duk jihohin ne ake fama da matsalar tsaro ba. Idan misali jihohin da suke lami lafiya kuma za a iya yin wannan 'yar tinke, za mu sa ido kuma za mu ci gaba da bin waɗannan ɗaiɗaikun gwamnoni na jihohi. So duk gwamnan da yake ƙoƙarin ya tabbatar da demokaradiyya ta koma gurin al'umma, sai ya zaɓi wannan tsari na 'yar. Duk kuma gwamnan da yake tsoron al'umma, kaga zai ɗauki ko dai delegate ko kuma wancan na maslaha.
Ka ce kallo ya koma kan jihohi, kuna da yakinin cewa a jihohin za a samu mahukunta da bisa raɗi za su rungumi wannan tsari na tinke?
To ai idan ka duba a zaɓen da ya gabata na 2019, ana da waɗannan hanyoyin fidda 'yan takarkarin kamar yadda aka mai da su a yanzu. Akwai 'yar tinke, akwai delegate, akwai maslaha. Kuma an samu wasu jihohi suka zaɓi cewa za su yi wannan tsari na 'yar tinke. Shi ma fa 'yar tinken, kar ka manta muna da ɗan wani hanzari a kan shi, ba wai dama muna tunanin shi ma sahihiyar hanya ba ce, amma dai idan aka ɗabbaƙa shi to za a ci gaba da gyara shi.
A baya wasu daga cikin 'yan majalisar nan sun yi alwashin hawa kujerar naƙi, wato su yi gaban kansu wajen zartar da wannan doka ko da shugaba Buhari bai amince ba. A fahimtar ku, me yasa ne suka sauya matsayi?
Mataki da suka ɗauka na baya na ƙoƙarin hawa kujerar naƙin, mu ma mun ba da gudunmawa. To amma ka san a tsari na demokaradiyya ana ta tattaunawa da ita fadar shugaban ƙasa da su shugabannin majalisun nan guda biyu, ganin cewa jam'iyyar su ɗaya, kada hakan ya kasance kamar an kunyata ita fadar shugaban ƙasa, suka yadda da wannan tsari. Amma dai ko yanzu aka tsaya su a wannan ɓangaren, ai duniya ta yaba wa 'yan majalisun tarayya da na majalisun dattawa.
Comrade Kabiru Sa'idu Dakata kenan, shugaban ƙungiyar Kaja mai fafutukar ganin ana kamanta adalci a harkar mulki a Najeriya. To akan wannan batu na gyaran dokar zaɓen Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan ne Majalisar Dokokin Najeriya ta sake nazari kan ƙudurin dokar zaɓe da shugaba Muhammadu Buhari ya mayar musu bayan ƙin amincewa da tsarin 'yar tinke a matsayin hanya ɗaya tilo ta zaɓen fidda gwani. Ya kuke kallon sauya matsayar da majalisar ta yi a yanzu? Shin ta ba da kai bori ya hau ne? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin da za mu kawo muku da yammacin gobe Juma'a, sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk. To har yanzu dai akan batun zaɓe a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar wato INEC ta tabbatarwa da BBC cewa rijistar zaɓe ta dindindin ta wato ta dindindin da take bayarwa ga mutanen da suka cancanci kaɗa ƙuri'a a Najeriya ba ta gama aiki. Lamarin da yana zuwa ne bayan wani bidiyo da ya fara yawo a shafukan sada zumunta, wanda ya nuna jagoran jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cewa rijistar zaɓen ta dindindin ta gama aiki. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
A cikin bidiyon da ke waɗari dai, ana iya ganin Bola Ahmed Tinubu sanye da abin rufe baki da hanci, kuma zagaye da mutane yana yin kakkausan tsokaci.
They may not announce to you on time. The PVC you have has expired. You need to spread it round the various local government wards.
Ba lallai ne su sanar da ku akan lokaci ba. Rijistar zaɓe ta dindindin ta gama aiki. Akwai buƙatar ku yaɗa hakan a ƙananan hukumomi da mazaɓu duk da irin wahalar wannan aiki.
Babu dai tabbaci akan ko me Bola Ahmed Tinubu yake so mutane su yaɗa, amma ya ci gaba da cewa Ingancin zaɓuka na raguwa saboda rajistar zaɓe ta gama aiki. Hukumar zaɓe ta Najeriya dai ta musanta wannan ikirari na jigon jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Ga kuma ta bakin Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar.
Wannan bayani dai gaskiya ba haka yake ba. Katin zaɓe na ɗan ƙasa da mutum ya riga ya yanka, kati ce wanda ba ta wuce wa'adinta ko kuma ba ta daina aiki. Idan dai har ka cika matakan da ya kamata ka kai ka yanki katinka na zaɓe, to hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta tana kira da ka ajiye shi, ka adana shi da kyau domin yin amfani da shi a duk wasu zaɓuka da za su iya zuwa. Babu buƙatar ka sake sabunta katin zaɓenka, illa ma yin hakan saɓawa doka ce ta hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta.
Kamar yaya?
Misali, babu yadda za a in har sunarka ya riga ya shiga rijista ta zaɓe, to ko bayan shekara nawa ne sunan nan naka tana nan a rijistar zaɓe. Bukata ɗaya da ake da shi shine ka adana katin ka yi amfani da shi har kullum. Dalili ɗaya ce zai iya sawa sunan mutum ya fita daga rijistar zaɓe idan wannan mutumin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Hakan kuma sai an samu tabbacin cewa lalle wannan mutumi fa baya raye daga hukumomi da ya kamata su bada wannan tabbaci ko kuma wannan shaida kafin shine za a cire sunan mutum daga rijistar zaɓe.
To ya batun katin zaɓe na wucin gadi da hukumar zaɓe kan bayar? Shi ma yana ƙare aiki ko kuwa?
Katin zaɓe na wucin gadi shi dama idan kai rijista za a baka shi ne kafin lokacin da katin zaɓen ka za ta fito a baka. Kuma baya wuce iya ɗan wannan watanni ɗin da za a buga maka katin ka a baka shi domin ka kaɗa ƙuri'a. So wannan dai katin zaɓe ta dindindin da ake bayarwa wanda aka kira shi permanent voter card shi ne katin ka na zaɓe da za ka ringa amfani da shi domin kaɗa ƙuri'a.
Mr. Bola Ahmed Tinubu wani tsohon ɗan majalisar dattawa ne kuma wanda ya yi gwamnan jihar Legas na tsawon wa'adi biyu. Ba da daɗewa ba ne ya bayyana aniyarsa ta shiga takarar shugabancin Najeriya a zaɓen da ke tafe a shekara ta 2023. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13, haka abin yake a jamhuriyar Nijar har ma da kamar da Chadi. 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da rahoto kan yadda ake zargin wani jami'in agaji da yawa yarinyar da ta kashe kanta fyaɗe a jihar Borno. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana ganin takwaransa na Rasha Vladimir Putin zai iya mamaye Ukraine, to amma kuma yana fargabar abin da zai iya biyo baya na tashin hankali. Shugaban na Amurka ya bayyana hakan ne a cikin amsar tambayoyin da aka yi masa a wajen wani taron manema labarai kan cikarsa shekara ɗaya akan mulki, inda ya ce dole ne ya yi wani abu akan barazanar mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani akan wannan batu.
Shugaban na Amurka ya gargaɗi takwaransa Putin na Rasha akan cewa zai fuskanci babbar matsala akan watsi da yake da kiraye-kirayen da ake masa akan Ukraine. A wani taron manema labarai da aka yi domin bikin cika shekara guda da ɗarewa karagar mulki, an tambayi Mr. Biden akan abin da yake gani shugaba Putin na shirin yi ga Ukraine, sai ya ce,
I think he still does not want any full-blown war.
Ya ce, ina ga har yanzu baya fatan abubuwa su ƙara zafafa. Shin yana ganin zai jarraba ƙasashen yamma da Amurka da NATO iya yadda ya ga dama? Eh, ina jin zai iya jarraba hakan. Amma ina ganin zai ɗanɗana kudarsa idan har ya yi hakan. Rasha dai ta musanta shirinta na kai hari ko kuma mamaye Ukraine. To amma kuma har yanzu tana girke sojojinta a iyakokin Ukraine ɗin. An dai kiyasta cewa akwai sojoji 100,000 a kusa da iyakokin Ukraine.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana.